Kuma gashi ɗan Najeriya ne, a iya design logo kawai ya samu miliyan 66,990 a iya design logo fa, cikin shekara nawa? Cikin shekaru kaɗan gashi ya samu wannan kuɗi. Sannan shi wancan ɗan Bangladesh, a iya design logo abin da muka gani ya samu nawa? Ya samu miliyan 77 a cikin shekara 5 shi ma. Don haka me zai hana, ɗan uwa? Wallahi za ka iya, shi zai iya, ke za ki iya, kowa ma zai iya. Wani zai ce, a to ai shi bai yi design logo ba. Kar ka damu, za ka iya. Ga website, ga abubuwa nan na design logo. Don haka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo mai taken yadda za ka yi aiki a intanet a biya ka. Wannan haka yake. A wani zai ce, a ta ya zan yi aiki a intanet kuma a biya ni bayan ban iya komai ba? To wannan bidiyo na wanda bai ma iya komai ba, kai in ma baka ma iya kwamfuta ba mai bare intanet, wannan bidiyo za ka iya aiki ta intanet a biya ka. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ina roƙonka, idan wannan shine ziyartar ka farko wannan channel, ina roƙonka da ka danna alamar subscribe kamar haka. Bayan ka danna alamar subscribe, za ka ga ƙararrawa ta fita a gefe, sai ita ma ka danna ta, sai ka danna wannan all ɗin, duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. Da haka ɗan uwa, wannan bidiyo zai yi tsayi ina ga alama, ko kuma in ce ma zai ma tsayi, ba dan komai ba saboda za mu yi cikakken bayani dalla dalla abubuwan da ya shafi wannan shi website da zaka je ka yi aiki a biya ka. To website, in mutum zai aiki a website ko kuma zai yi aiki a internet a biya shi, akwai website da ake kiran su freelancers website. Wayannan freelancing website ko kuma freelancers website, website ne da waɗanda suke freelancers, waɗanda suka ƙware a wani fanni na wani irin logo design, video editing, animation, web design, application, ɗaukan photo, iya ko ɗaukan hoto ka iya da sauransu, abubuwa da dama. In dai ka iya wani abu a harkar kwamfuta, to wannan website za ka iya zuwa cikinsa ka yi rajista da su. In ka yi rajista da su, sai ka tallata kanka a ciki. Kana tallata kanka, za ka ce kana tallata kaza, ka iya logo design, ka iya video editing, ka iya animation, ka iya kaza, ka iya kaza, ka iya kaza. Za ka je ka yi setting, za ka je ka saita gig, wani abu da ake ce masa gig. Shi wannan website ɗin, idan ka je ka yi rajista, kamar shago ne a internet. Za ka je ka shiga ka sayi shago ko ka kama haya. Idan ka kama haya a cikin wannan shagon, to me za ka yi? Sai ka ɗauko abubuwan da za ka riƙa tallata a cikin shagon, abubuwan da za ka riƙa saidawa a cikin wannan shi shagon kenan. Misalin haka ne website ɗin. In ka je ka yi rajista da shi, zai baka dama ka yi creating gig. Gig shine kamar ka yi creating, ka ƙirƙiri mai irin kayayyakin da za ka riƙa saidawa a cikin shi wannan internet ɗin. Da haka wani zai ce, to ai shi ba abin da ya iya, ko ba abin da ka iya. Wani zai ce a ni ban da ko buƙatar kwamfuta, wannan website ɗin zai matuƙar taimaka maka. Don haka wannan darasi yana da matuƙar muhimmanci. Da haka nake cewa da ƙarshe kuma akwai a ƙarshen wannan bidiyo akwai wani muhimmin shawara da zan bayar ga duk wanda yake so ya fara harka ta intanet, ko kuma in ce wasu sirri da zan bayar wanda yake so ya fara harka ko harkar samun kuɗi ta intanet da zan bayar. Da haka ka daure kalli bidiyon nan daki daki daki, kar ka yi skipping, ma'ana kar ka tsallake wani abu ba gani ba. Wallahi ina mai tabbatar ma wannan bidiyo in ka tsaya ka kalla kuma ka tsabbaka shi, ma'ana ka aikata yadda aka yi, wallahi za ka yi mamaki. Da haka ba tare ɓata lokaci ka cika mu da surutu, bari mu je mu fara wannan bidiyo. So kafin mu fara wannan bidiyo, wannan shine channel ɗinmu ta ADK Sky Media. Za ka iya zuwa ka yi subscribing, sannan a yi mana sharing domin sauran uwa su ma su gani su amfana. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, zan ajiye link a ƙasan wannan bidiyo da kake kallo. Idan ka danna link ɗin, zai kawo ka website kamar haka. Cikakken bayani ne akan yadda mutum zai fara harkar samun kuɗi online da shi wannan shi kansa wannan website ɗin da zamu je mu zaɓa. Gashi nan, ba kowane website bane, shi ake kira Fiverr. Wannan bayani ne takaitacce, ko in ce cikakken bayani da ya kamata ka sani da yaren Hausa akan shi Fiverr ɗin. Idan ka zo cikin website ɗin, kawai abin da zaka fara yi anan, sai ka ce create, sai ka danna Fiverr. Kana danna Fiverr, sai ka jira shi kaɗan. So idan ka jira shi, zai kawo ka wannan website. Abin da ya sa muka zaɓi website na freelancer, suna da yawa, akwai Upwork, akwai Fiverr, akwai Freelancer, akwai suna da yawa. To amma me yasa muka zaɓi Fiverr? Fiverr mun zaɓe shi ne saboda 'yan koyo, ga wanda ma bai ma taɓa ma harkar samun kuɗi.
Online ba. Shi yasa muka zaɓi bari mu yi bidiyon nan da Fiverr, bari mu yi creating profile ɗinmu da Fiverr. Shi wannan Fiverr ɗin a taƙaice, idan ka zo ka shiga cikinsa, za ka ga irin abubuwan da ake gasu logo design. Wanda zai ce, "To ai shi bai iya logo design ba." Kar ka damu, a wannan channel za mu kawo maka yadda za ka yi creating logo design ma ba tare da ma ka iya ma wai ya ake design ba, da su video editing da dai sauransu. Akwai abubuwa da yawa da wannan channel za mu riƙa kawowa domin muna so mu faɗakar da 'yan uwanmu. Da haka abu na farko da aka fara nan, in ka zo Fiverr, gashi nan, in ka zo cikinsa za ga logo design, WordPress, voice over, social media, ga sunan dai. A taƙaice suna da yawan gaske. Nan gurin, kamar yadda muke gani a nan gurin, gashi nan category ɓangaren graphic design. A ɓangaren graphic design ga logo design, brand, ga irin abubuwan da zaka iya zuwa ka yi register, ka yi gig a kansu, ma'ana ka riƙa saida bayan ka buɗe shagonka, ma'ana bayan ka yi creating Fiverr ɗin, bayan ka ƙirƙiri account profile ɗinka a Fiverr. To zaka iya zuwa ko ka ƙirƙiri gig, ma'ana catalog kenan, ko kuma mu ce ɓangare a cikin shagon naka. Akwai ɓangaren logo design, akwai ɓangaren brand in, akwai ɓangaren font, gashi nan, akwai business card, game art da dai sauransu. Ɓangaren duk design ɗin akwai web design, akwai app design, UX design, duk a ɓangaren graphic and design fa ga sunan, visual design, Photoshop editing, duk Photoshop ne, infographic gashi nan, vector tracing, resume design gashi nan, architecture and building design, in architecture ne ma mutum ko ma wane ne ma, gashi nan, T-shirt waye maka. To nan ga digital marketing. A ɓangaren digital marketing ga social media, ga sunan video marketing, ga sunan da dama. Nan writing and translation, ga sunan anan kaca-kaca, kala-kala, sai wanda ka zaɓa. Duk irin aikin da kake so ko kuma irin baiwar da Allah ya baka, ko kuma kana da wani ɗan uwa da ka sani. Shi yasa na ce wannan bidiyo na da matuƙar muhimmanci, kowa ya tsaya ya kalle shi, kuma ko da kai baka yi amfani da shi ba, zai matuƙar taimaka maka. Kana da ƙani wanda yake da wata basira ko ba shi da aiki, to za ka iya zuwa ka buɗe masa, ka yi masa rajista, ka saita mar ya riƙa yin aiki ana biyan shi. Da haka kafin mu je a cikin bidiyon, za ka ga inda ake biyan mutane kuɗaɗe, yadda mutane suke samun kuɗaɗe na gaske a cikin wannan website ɗin. So don haka kana da ɗan uwa, kana da ƙani, kana da wani aboki wanda yake da basira ko ya iya wani abu ko ya iya wasu design ko iya wasu abubuwa, zai iya zuwa ya tallata kansa a duniya. Turawa ne za su riƙa biyan shi da dollar, suna ba shi aiki da ma kowa a cikin duniyar nan. In ma video editing ya iya, ga sunan video editing, short videos, art, gashi nan, gashi nan su logo, animation, intro and outro. Intro and outro ɗin nan shine idan ka fara kallon YouTube, in ka fara kallon YouTube a channel ɗin kowane channel, zaka ga an sako wani ɗan talla haka, shi ake kira intro da outro. Kamar misali, bari mu je mu gani misali kamar haka. Misali za mu kalli wannan bidiyon, bari mu ce za mu kalli wannan bidiyon.
To da haka idan ya kawo ka nan gurin, abinda za ka fara yi a nan shine sai ka ce "Create your blog", sai ka danna.
Ba wannan ba ne intro. Ba wannan ba ne intro, bari mu jira intron zai shigo. To intro bai shigo a wannan ba, na expecting ko a wannan ne, bari mu gani, bari mu ga ko a wannan akwai intro. Ba shi ba ne intro, bari mu gani intro, misalin intro da outro. Yawwa, kamar wannan shi ake kira intro. Wannan design ɗin, irin wannan design, just video ne sakan 3, sakan 5 za ka yi a biya ka. Just shine intro and outro ɗin. Video kawai za ka yi na sakan 5 a biya ka. Outro kuma shine wanda yake zuwa a ƙarshen bidiyo, bayan mutum ya gama bidiyon sa sai ya saka shi. To za ka iya mutane design akan irin wannan, mutane su riƙa biyan ka da dollar. Just video editing ne na mintuna kaɗan da dai sauransu. Social media videos, e-commerce, ga sunan kaca-kaca a nan. Ga music, in kai mawaƙi ne ma, voice over, gashi nan, mawaƙa duk sun san wannan abun. Mawaƙi ma zai iya zuwa wannan ya zo ya yi, gashi nan beat making, ga sunan da sauransu. Programming gashi nan, WordPress, word design, build content, game development, ga sunan kaca-kaca, sai wanda ka zaɓa. Har nan lifestyle, ga trending. Abubuwan ba su da iyaka a cikin wannan website ɗin. Mu ɗauka na farko logo design, mu ce logo design shi yafi kowanne sauƙi. Sannan kuma a wannan channel Allah da zamu kawo software da ma zaka iya design logo ba tare da ma ka iya, kawai zaka sa sunayen abin da kake so, ita da kanta za ta ma generating logo. Don haka mu ce logo design. Bari mu yi searching logo design a cikin website ɗin kafin mu je mu yi register, mu ga ma nawa ma masu logo design suke samu. To mu sauka ƙasa. Yanzu kamar nan Ga wani nan, wannan ya yi mutum 280, wannan ya yi mutum 139, wannan ya yi mutum nawa? Ya yi mutum 1,000 plus, 1K plus ya yi mutum design logo. Ya ce, "I will do unique logo design that you deserve." Ina yin unique logo, logo ba na kowa ba, logo wanda shi yake kirkira da kansa, wani irin wanda kai kake so. So don haka bari mu ga a nan a nawa yake yi. Yana fara logonsa ne, mafi karanci baya logonsa ƙasa da dala 50, ƙasa da dala 50, baya logo ƙasa da dala 50 fa. Wannan shi kuma baya logo ƙasa da dala 20, sai dai sama. Wannan kuma baya logo ƙasa da dala 15. Bari mu je wannan wanda ya 1,000 mu gani, mu je kansa. Kamar yadda muke gani, gashi a nan gurin, a nan gurin ga irin design logon da yake shi. Kun gan su nan, irin wannan design logon, irin waɗannan design ɗin yake yi. So ta haka irin waɗannan design logon duba abu ne mai wahala, abubuwa ne wanda zamani ya kawo su, da wuri ma zaka koya ko da ma baka yi, baka ƙware a wannan design logo ɗin ba. Na farko yana yin design logon sa a nawa? dala 50. Sannan akwai dala 100. Ma'ana ƙaramin logo shi yake yi design a dala 50, tsaka-tsakiyar logo a dala 100, babban logo a dala 170. To a cikin mutanen na cikin wannan tsaka-tsakiyar, su Turawa sun fi bada, in za su baka aiki babba za su baka, ba su baka wai ka musu ƙaramin logo ba. Kowanne da bambancin sa. Mun zo yin design za a ga bambancin kowanne da kowanne da kuma me yasa kowanne ya zama shi kaza ne. So don haka a nan gurin a standard yana yin a dala 170. To kar mu ɗauke shi ma a dala 170, mu ɗauki tsaka tsakiya a dala 100. Yana yin design logo a nawa? A dala 100. Mu ɗauki tsaka tsakiya, average kenan. Dala 100n nan ya yi mutum nawa? Ya yi mutum 1,403. Six in queue, six orders in queue. Ga guda shida suna jira a musu, suna layi, ga sunan six sun yi orders na logo in queue, ga sunan suna layi, suna jiran kowa a masa. So don haka wannan ɗari ɗari sau 1,400, ka buga ka gani nawa ne. Ɗari ɗari dala nawa ne? Dala ɗari ɗari sau 1,400. Mu ce ɗari sau 1,403, adadin mutanen da yawa. Wannan ba wai adadin iya mutanen da yawa logo ne, adadin mutanen da ya musu logo, ya aika musu, suka dawo site ɗinsa, suka masa, suka bashi star ne. Wani ba in kamar aiki ma ba zai dawo site ɗin ba, bare ma ya baka star. Waɗannan iya waɗanda suka mara star ne, ba wai fa wai wanda shi iya su yawa ba. A'a, akwai wanda a cikin 100 in kai mutane, kamar YouTube ne, in kana kallo za ka ga views, a views ɗinka ka samu views mutum 1,000, amma a cikin 1,000 ba su fi mutum 100 ba ne suka yi ma like. Kamar haka ne fa, wannan like ɗin da comment ɗin su ne, ba kowa yake comment ba. To kamar haka ne fa waɗanda suka yi masa wannan abun. So da haka mu irga da su iya wanda suka yi review, mutum 1,403 suka yi review. Da haka bari mu buga sau 100, yana da dala 140,000, dala 140,300, dala 140,300. Tun daga fara website ɗinsa ya samu dala 140,300. Mu buga sau adadin dola yanzu. Abinda ake sayar da dola a kasuwa, a bankuna za su baka dola akan 419 zuwa da 18, amma ba za ka taɓa samun ta haka ba. Banki sai sun ƙara ma, ko kuma black market sai sun ƙara ma. Black market tana kai 560 zuwa da 70 ma. To mu ɗauke ta ma 550, mu ɗauki dala ɗaya 550 sau 500, mu ɗauke ta sau 550. Idan ka buga nawa zai baka? Ya baka nawa ya bayar? No, ba ban buga daidai ba gaskiya. Za mu buga ɗari, dala 100 sau nawa? Dala 100 sau 1,413, da ɗari uku da uku, da 403. To in ka buga zai baka 140,000 da wannan ko? To shi ma dubu ɗari ɗin da arba'in da sau adadin nerarka, sai ka ce nerarka 500 ce da hamsin. Ka duba abin da ya baka, 77,165,000, 77,165,000, abin da ya samu daga fara yin wannan logonsa.
Wannan fa mun takaita iya wanda suka yi review muka lissafa kuɗin su. Dan ina ne? Bari mu gani. Dan Bangladesh ne, gashi nan, from Bangladesh, from Bangladesh members ne, gashi nan abin nan, member since 2017, 2017 ya shiga. Mu irga, ya samu miliyan 70 da nawa? Miliyan 77,165. A cikin shekara nawa ya samu wannan kuɗin? 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 20, cikin 5 years, a cikin shekara 5 ya samu miliyan nawa kuɗin Najeriya? Miliyan 77,165,000. Ka duba fa yadda ake samun kuɗi a wannan Fiverr ɗin. To amma me problem ɗinmu, mutanenmu ba za mu zo mu yi creating ba, mu ɗabbaka abinmu, mu inganta shi ba. Wallahi in ka tsaya ka inganta ka gyara shi, wallahi zai baka mamaki. Kuma wannan abin, wannan ita Fiverr ɗin nan, wani zai ce ma, kafin ma mu je, wani zai ce ma ai wannan ai dan Bangladesh ne, ai kaza kaza. To bari mu koma mu nema dan Najeriya, bari mu gani, bari mu koma mu nemo dan Najeriya, bari mu koma mu nema dan Najeriya. Bari mu je local, gashi nan local sellers, shine sellers from your country, shine sellers ɗin da suke ƙasata ba. To bari mu danna local seller, bari ya zaɓo mana 'yan Najeriya mu gani. Wanda zai ce ai dan Bangladesh ne ya samu miliyan 72, ai mu kaza. To bari mu gani. To yanzu ga local sellers nan, ga wani ɗan Najeriya shi da ya fara mutum bakwai ma yawa, ga wani mutum 700, ga wani mutum 100 da wani, ga wani mutum 90 da wani, ga wani mutum 300, ga wani mai 1,000. To mu kaddara wannan mai 1,000 mu gani, mu shiga kansa mu gani. To yanzu wannan mai 1,000 gashi nan, shi mutum 1,700 ne ma suka yi review, one in queue, ga guda ɗaya nan ya bashi aiki, yana layi yana jiran a gama masa aikinsa. Shi yana fara ƙaramin logonsa yana fara shi a dala nawa? Dala 35. Shi kuma wannan yana fara a dala 70 tsaka tsakiya, shi kuma wannan a dala 90, babban kenan. So don haka shi ma iya wanda suka yi review ne, ba wai iya waɗanda suka saya ba. To ga irin kuma logon da yake, kaga irin logon da ba yake, iya irin waɗannan logon yake yi. Kuma irin waɗannan logon ko Canva ka je ka shiga ka yi design logo za ka same su. Musamman akwai website da zaka je ka ɗan biya kuɗi, duk irin logon da kake so za su yi generate su da kansu website ɗin su baka. Na haka wannan ba abu ne mai wahala da mutum zai ce ai ban iya ba, ni ban da ilimi. Even da wayanka, wallahi da wayarka zaka iya kirkira, sannan ka yi ka kirkira kai. Wannan abu ne mai sauƙi wanda ba sai ka ɓata lokaci ba. Kuma wannan harkar ba za ta hana ka aikinka na ofis ba, ko aikinka na kasuwanci, ko wani abin da kake zuwa kake samun kuɗi, ko wani leburanci da mutum yake, ba zai hana shi ba. Duk lokacin da ya zo, idan ya je wuni ya dawo, sai ya zo ya hau kwamfutarsa da daddare ya buɗe, su wa suka tura mar aiki? Mutum kaza sun turo mar aiki, to ya request ya karɓa, to shikenan a daren zai iya wannan aikin ya tura musu kayan su. A daren zaka iya yi, zaka iya yi. A da rana ka je kayi abin da kake ganin shine abin da kake ganin ba za, kamar misali mu ce kasuwancinka ko kuma wani buga-buganka, kafin wannan ya hau seti, dare dare kuma sai ka zo ka yi wannan aikin. Lokacin da wannan ya hau seti, wallahi ba za ka yi kowane aiki ba sai wannan aikin. So don haka ga irin logon da yake yi shi kuma gashi nan, simple logo, simple, ba wani logo na wani wahala ba, ka duba. To amma bari mu ga shi ma nawa yake samu, nawa yake samu. Mu koma mu ɗauki standard ɗinsa, saboda wani zai bashi, musamman turawan za su baka aiki premium suke bayarwa, ba sa ɗaukan wani standard wai ko ka musu original one, su shine ba su yadda da wani wai basic ko wani waye ba. A to sai muke ɗaukan tsaka tsakiya mu yi analysis da shi. To don haka shi yana ɗauka, yana samun dala 70, ya yi mutum 1,740. So mu buga mu gani, mutum 1,740, 70 times 1740, 740 times 1740, 17 ma na sani, times 1740, sorry, and 40 and 40. Haka yake iya adadin mutanen da suka yi review ɗinsa. To bari mu danna mu gani, ya samu dala 120,000, dala 120,800, abin da ya samu a wannan website ɗin nashi, abin da ya samu tun da ya fara design logo ɗinsa. So da haka bari mu je mu gani, bari mu je mu gani. Ya samu dubu ɗaya da ɗari na da ɗari 121,000. So ka buga ta so 500, 121,000 sau Mu buga ta sau 550. Ya samu dala 60,000, dala dubu miliyan kuɗin Najeriya miliyan 66 da dubu ɗari nawa da dubu ɗari tara da casa'in, miliyan 66 da dubu ɗari tara da casa'in, abin da ya samu daga farawan shi. Bari mu ga shekara nawa da farawan shi. Wannan comment ne yan ita yan Germany ne wanda suka yi aiki suka masa review. Waɗannan ga wani ɗan Isra'ila ne ya masa review, ga wani ɗan Germany again, ga wani ɗan United States of America, ga wani ɗan United America, ga wani ɗan Germany, ɗan Isra'ila. To yawanci su ne customers ɗin da suka bashi aiki. Da haka bari mu sauka mu gani. Gashi nan from Nigeria. Kar ka ce wai sai ɗan Bangladesh, ga ɗan ƙasar ka ne, shi ma 2017 ya shiga, yau shekararsa 5 da farawa, shi ma a shekara 5 ya samu miliyan 60 da wani abu. Ka duba abin da ake samu fa irin wannan waje, amma yawanci mutanen ba sani ba. Da haka muka ce bari mu kawo abubuwan da mutane za su yi kuma a biya su online. So da haka wanda ya ce, to ta ina za a biya ni ko ta ina za a yi? Da haka idan ka je kai rijistar wannan abin, bari mu yi rajista a hankali. In muka yi rajista, yadda za ka yi creating, ka buɗe shagon, sannan ta iya wannan bidiyo mu raba shi biyu. Bayan ka ƙirƙiri shago, to yanzu ya za ka zo ka jera kayayyakinka na sayarwa, ma'ana irin abubuwan da kake yi, logo design, abin nan, business card, invitation card, misali irin waɗannan su ne gig, ake kiran su gig. So da haka bayan mun creating waɗannan, sai mu zo kuma mu yi creating gig, ko da za mu iya raba darasin ya zama darasi biyu. So da haka abu na farko, idan ka zo, abin da zaka fara yi in ka shiga Fiverr, kana shigowa Fiverr, abin da zaka fara yi na farko shine, bari mu koma baya. Bayan mun yi analysis, bari mu koma baya can asalin inda Fiverr take. Yawwa, to idan ka danna wannan website ɗin, direct zai kawo ka nan. A cikin wannan website ɗin, idan ka zo ƙasa ƙasan link, zan aje link ɗin da zaka danna ya kai ka Fiverr direct ma kawai. Kawai sai ka danna shi, amma bayan ka karanta wannan bayanin tukunna kafin ka je ka danna. Ka karanta bayanin, ka fahimci me Fiverr ma yake nufi da sauransu kafin ka je ka abin nan. So kana yana kawo ka nan, abin da zaka fara sai ka ce "Become a seller", ina so in zama mai sai da kaya, sai ka danna nan. So kana danna nan, zai kawo ka website kamar haka, sai ka jira shi ya gama loading. So bayan ya gama loading, zai ce "Work your way", gashi nan, "You bring the skills", gashi nan, "We will make earning easy". Ka kawo kai ka faɗi abin nan ɗinka kawai, gashi nan dai. A taƙaice dai, ba fassarar turanci zan yi ba. Ga gig, adadin gig, ga mutanen da suke transaction 50 million, gashi nan. Daga dala 5 yake farawa zuwa dala 10,000. Za ka iya sa price ɗin kayanka daga dala 5 har zuwa dala 10,000. Don haka sai ka ce "Become a seller", sai ka danna wannan "Become a seller". Idan ka danna "Become a seller", a nan gurin za ka sa email address ɗinka. Idan kuma akwai email address ɗinka akan kwamfuta, sai ka zo ka danna nan. To gashi na ya kama wannan email address ɗin, sai mu danna shi. To sun ce yana da security shi wannan ɗin, sun ce sai an turo mana verification code. To bari mu karɓa. Amma email ɗinka bai zama lallai ya zama yana da verification code ba, namu dai akwai verification code. To bari mu kalli security, sai mu sa. Gashi nan sun turo shi. Gashi nan, nawa ne? 635116. Sai mu danna verify. Zai verify ya ba mu dama mu yi creating Fiverr mu. So gashi nan ya ba mu dama. A nan gurin abin da ya ba mu nan gurin, idan email ɗinka ka sa a nan direct email, to shi da kansa zai ɗaura maka username ɗinka da email address ɗinka. So da hakan baka so, sai ka canja username. Idan kuma email ka sa, kana danna email ɗinka, zai baka dama ka je ka sa username da shi wannan ɗinka. Da haka mu bari wannan shine username ɗin, ko mu ce join. Sai mu danna join. So bayan mun danna join, za mu jira shi ya sake kamu, bai ce mana komai, amma muka duba sama za mu ga me? "Your account has been created." Gashi nan a sama yana alamar kore. Sai ka sake danna "Become a seller again". So idan ka danna "Become a seller again", zai sake kawo ka fuska kamar haka nan gurin.
Idan ya kama fuska kamar haka, abu na farko da aka fara yi, zai ma bayani ne a taƙaice. Ready to start selling on Fiverr. Ka zama ready dan ka fara saida kayanka a Fiverr. Gashi nan, here is breakdown a taƙaice. Learn makes successful profile. Kai what makes a success, ka koyi yayi ya ake mai da successful profile, ma'ana ya za ka yi creating profile mai kyau wanda zai baka dama mutane su ga wannan kayan shi ya iya aiki, yana da kaya mai kyau, su saya. Create your seller profile, ka yi seller profile ɗinka. Publish gig, publish your gig. Da haka bayan ka kamar ka mallaki shago shine seller profile, sannan publish gig shine kayayyakin da zaka riƙa kawowa that you are offering to start selling instantly. Kawai sai mu danna continue. Muna danna continue, zai sake kawo mu. Gashi nan, gashi nan. A taƙaice dai zaka iya karantawa a hankali hankali. Sai ka zo ka danna continue again. Ka danna continue, sai ka sake sauka, sannan ki danna continue. So in ka danna continue, zai kaka fuska kamar haka. Yana kaka fuska kamar haka. Anan personal information zaka fara sawa, sai ka fara sa sunanka. Mu kaddara sunana, mu ce sunana Muhammad, do sunana dai Adam, amma bari mu sa Muhammad Adam. To, Muhammad Adam. A nan gurin sai ka sa profile picture. Ka tabbatar sunanka na account ɗinka da kai kirkira ko account ɗin da kake amfani da shi exactly kake sa, kar a samu canjin suna da sauransu. A nan sai mu zaɓi photo ina. Ok, photon, bari mu shiga nan, bari in zaɓi wannan hoton in sa shi. So ga photo ya hau, sai mu sauka ƙasa. Description, ka yi bayani. Share a bit about what work experience, ka yi bayanin work experience ɗinka. So don haka kawai ba sai na yi bayani ba, sai na ɓata lokaci na rubutu ba. Gashi nan, gashi nan, already dama suna na rubuce. Sai da karan ɓata time, mu jira ya loading. So gashi nan, about me kenan. A nan gurin za ka iya ɗaukan wannan ka ce I am kaza kaza kaza. Bari mu kwafo tukunna. Gashi nan mun ɗauke shi gaba ɗaya, ko kuma bai kamata mu ɗauke ba, saboda bari mu kwafe shi. Sai ka zo shi kansa, sai ka zo ka zuba. So a nan kana cewa I am Mr. ADK, a logo designer, lettering artist with a focus on creating unique logo for clients all over the world. Currently I specialize in. Misali, nan gurin ka ɗauki wannan turancin, ka ce kai logo designer ne, lettering artist ne, sannan with a focus, ka mai da hankali akan creating unique logo for clients, ga mabukata, su ne client ko kuma customers, all over the world, na duk duniya. Su ma'ana kana sa description wanda za in ana zuwa profile ɗinka za a gani. Ka tsaya ka yi rubutu mai kyau. Da haka ina tsammanin zan ajiye link a ƙasa wannan bidiyo da za ka je ka ɗauki shi wannan template ɗin, wannan za ka yi downloading wannan idea ɗin na wannan rubutun da na yi. Gashi na zan save ɗin san ajiye shi a ƙasan wannan bidiyo, ko kuma in sa shi a cikin website ɗin. A cikin website ma za ka iya, wannan website ɗin da kake kallon wannan abun. Misali, a nan za mu iya ajiye template ɗin a nan ƙasa ko a sama. Idan ka zo za ka yi downloading saboda ka samu idea wajen me, wajen creating profile ɗinka. Don haka zan ajiye template ɗin in Microsoft Word, sai ka yi downloading ɗinsa, sai ka yi samu idea. Amma ba wai exactly za ka kwafo ka sa ba. A gurin da ka ga na sa da dash dash, sai ka sa ka ce I specialize in me, ka yi specialize a menene kai, sai ka ce in misali Adobe Photo, misali fa Photoshop. A nan kenan ka yi specialize a Adobe Photoshop, ma'ana ka kware a Adobe Photoshop. So nan sai ka ce da kuma me. Duk inda ka ga na sa wannan da dash dash, to kai za ka sa. Nan wajen Mr. ADK zan sa ma da dash dash, kai kuma sai ka sa sunanka a gurin. Idan ka zo za ka sa profile, idea ne na baka, sai ka ɗan caccanja turanci, ka ɗan caccanja, ba dan kawai saboda kada zama iri ɗaya. Nan sai ka ce and Canva, and Canva.
So amma ko kuma Corel Draw, shine asalin Corel Draw. Sai ka ce in Corel Draw project, my goal here, shine burin ka kai anan shine on Fiverr is to use my graphic skills to make your brand look more trustworthy and approachable. Abin kai buƙatar ka anan shine ka yi amfani da skills da kake da shi, ma'ana kwarewar da kake da shi wani ta aiki, domin ka yi me, ka yi wa customers ɗinka, ka yi musu, menene zan ce da Hausa, ka yi wa customers ɗinka aiki yadda za su kyakkyawan aiki dai a taƙaice, kuma mai bada ma'ana. Wannan ka yi bayani kyakkyawa a nan gurin ka zo yin creating profile ɗinka. Sannan sai ka zo nan, sai ka sa language ɗin da kake amfani da su. Muƙaddara a nan gurin mu ce muna jin Larabci, even little, ina jin Larabci kaɗan, ba basic ba. Sai ka ce conversational, na magana, amma baka jin Larabci kar ka sa. In Turanci kake sa sai ka sa, amma ka sa conversational, iya na magana kake ji. Sai ka ce add. Bayan ka ce add, gashi nan, sai ka ce add. A nan ma sai ka sake sa language, sai mu ce English, mu sa English, gashi nan, sai ka zaɓa, ka zaɓe shi to English fluent. In ka ga ka sa conversational, to fluent muke ji. So don haka a nan gurin ka riga ka sa languages guda biyu. Dole sai ka sa language da kake ji. Wannan description din shi yake bayanin kai waye ne a nan. Misali yanzu kamar kai waye yake nuna a nan. So don haka sai ka je ka ce continue. Idan ka zo continue, a nan gurin your occupation, sai ka ce haka, a ina ka ƙware, sai ka ce graphic design. Wannan category kenan da muka duba, a graphic design ne. In logo za ka yi, graphic design. In video ne, sai ka ce video and animation. In video editing ne, sai ka zo video and animation. In translation kake yi da kuma rubuta blog, sai ka danna. In digital marketing ne, sai ka zaɓa. Mu ce graphic design. To a ɓangaren graphic design, da me da me kake yi, menene ka ƙware a ciki? Sai ka ce 3D model. Za ka yi zaɓi kamar guda nawa? Za ka zaɓi kamar guda uku. Guda uku za ka zaɓa a nan. Sai ka ce banners, logo design. Idan ka zaɓi wannan, sai su ce from wani shekara ka koyi aikin. Sai ka ce musu misali from 2000, from 2015 misali kenan, to now, to 2022 misali. Sai ka sa fa waɗannan abubuwan, dan baka sa ba profile ɗinka ba zai cika ba. Sai ka zo nan add talent, ka sa talent ɗinka, voice talent. A nan talent sai ka sa me? Misali, let's say menene kai? Graphic designer, graphic, bari mu ce graphic computer graphics. Ka ƙware a computer graphic, shine talent ɗinka, ƙwarewanka. Sai ka ce experience, intermediate ne ko expert? Expert. Sai ka ce add. So ka yi adding expertise ɗinka. Sai ka zo ƙasa, educational, university, ka sa university da ka yi kawai. Sai ka ce other a nan, saboda idan baka sa other ba, ba za ka samu, ba zai ciku ba. Sai ka sa other. Okay, sorry, country of the college, sai ka ce Nigeria. Nigeria kai karatu. Nan country ne, sai ka sa Nigeria, sai kai selecting Nigeria. A nan college sai ka sa other, babu ita, gashi nan other. Nan ma major title, sai ka ce nan title ɗin menene? BSc ne da kai, ko kuma BA, ko kuma masters, ko kuma PhD, ko kuma menene da kai, ko certificate ne da kai, sai ka sa other kawai. In kana da certificate kuma, sai ka sa certificate. In kuma ka yi digiri ko wani masters ko wani PhD ka, sai ka sa. In associate wani abu ne kai ma ko wani, sai ka sa. Amma bari mu sa other saboda ga waɗanda ba su, misali ko da baka je makaranta ba, ko ka je makaranta baka gama ba. Major me kai shine, sai ka sa again other. Ga other ya sake fitowa, sai ka danna other. Other, wani shekara? Sai ka ce kawai 20 20 nawa? Ka sa 2022 again.
Ko kuma ka sa 2020 misali, sai ka yi add, ka yi adding, ka yi graduating a 2020, amma me kai graduating degree ka order, certificate ɗinka order. Saboda idan baka cike nan gurin ba, ko ka yi tura ba zai je gaba ba, zai kai ka next ba. Certificate, za ka yi sa certification, sai ka ce graphic design misali, graphic design, graphic misali. From me su waye suka baka abin nan? Sai ka ce from menene, wani kamfani? Sai ka ce from Sky ko from ADK Sky Media. Ba ma ba da certificate, amma dai bari mu ce from Adobe. Adobe wace shekara? Ka samu wani certificate ko da guda ɗaya ne, ko da wani kafin angonku ne, sai ka sa sunan shi kawai, ka ce ga shekarar da suka baka certificate misali. In baka cike profile ɗin ba, ba za su baka ba. Personal website, kana da personal website? Sai ka ce eh, kana da personal website. Me personal website ɗinmu? Bari mu kawo personal website ɗinmu a nan. Gashi nan personal website ɗinmu. Idan ka danna shi, za mu jira shi. Yawwa, ga personal website ɗinmu nan, sai mu kwafo shi. To son samu ka samu blog ɗinka. Idan ka samu blog, abin da za ka fara yi a nan shine sai ka danna, sai ka zuba shi. Ga personal website ɗinmu misali. To blog, sai ka ƙirƙiri blog. Idan baka yi ƙirƙirar blog ba, mun yi darasi akan yadda ake ƙirƙirar blog. Ka je ka ƙirƙiri blog, ko da ko na ba aiki za ka yi a ciki ba, ka ƙirƙira saboda ka mallaki personal website ɗinka. Sai ka danna continue. To zai kawo ka account link. To bayan ya kawo ka nan, abin da za ka fara yi shine sai ka sauka ƙasa. Yanzu yana ce maka website ɗinka, ko kuma ce pro account ɗinka, gashi nan verified, connected, ka yi connecting da Google, ba ka yi connecting da Facebook ba. Da haka sai ka yi connecting da Facebook ɗinka. In ka danna, sai ka je ka sa Facebook ɗinka ko Twitter ka misali. So a nan sai ka sake danna continue. In ka sake danna continue, gashi nan ya sake kaka account security. So account security ɗin nan, nan gurin ga email ɗinka, ga add phone number, email verified, phone number, sai ka zuba phone number. So dole ka zuba phone number a nan gurin. Nigeria country ka zai kama, eh, sai ka sa phone number. Za su turo verification code akan phone number, sai ka sa saboda su verifying. Sai ka ce bari mu sa phone number, bari mu sa 9 91 24 91 24 30 misali, 19 23. To verifying the message ko kuma kira, bari mu ce musu message, tura mana message kawai. Mu ɗauko pin ɗin. So gashi nan za su turo mana, gashi nan ya shigo. Bari mu sa shi. Lambobi guda huɗu za su turo maka. Sai ka zo nan, sai ka sa shi, gashi nan 6878. In ka sa shi, sai ka yi submit. Ana submitting in daidai ne, automatic ka gani verification is completed. To gashi nan yayi complete. To nan add security question. Wannan security question din shine ko da an yi hacking din shi wannan account naka, za a saci kuɗin ka kenan, ko kuma wani makamanci haka, ko dai wani abu makamanci haka, ko ka rasa password da waye, za su tambaye ka. Akwai tambayar da za a ma in ka rasa password, za su tambaye ka. To ga question din da kai zaka saita question din da za su tambaye ka, kuma kai zaka sa amsar da zaka ba su in an tambaye ka ga amsar da aka bayar. To bari mu duba question a nan, sai ka zaɓi question. Suka ce, "What was the name of your elementary primary, elementary school?" Wani makaranta ka fara yi? Nan kuma gashi nan, ga wani nan. Yawa, "What was your childhood nickname?" Me nickname ɗinka? Me wakilin sunanka na nickname? Eh, wakilin sunanka na ina na yarinta. So da haka bari in ce Chamo, Chamo. So da haka kowa ya tambaye ni, na san sunana, haka dai suke cewa. Sai ka danna kai setup. Da haka ko da wani lokaci za su tambaye ka "What was your name?", kawai sai ka sa wannan asalin sunanka da sunan da ba za ka manta ba. Ka danna finish, ka danna complete. To yanzu ka gama. Yanzu me suka ce ma? Complete, completion rate 70%. Yanzu finish. Yanzu abin da aka fara yana, sai ka danna finish. To yanzu ka danna finish, yanzu ka gama creating profile. Yanzu saura me? Saura Ka riga ka mallaki shago, yanzu ka riga ka gama komai. Suka ce your seller profile is all set already, a riga an gama. Suka danna done. So kana danna done, sai ka jira shi kaɗan. To yanzu ya kawo ka nan fuska kamar haka. Wannan fuskar da ya kawo ka, abin da zaka fara yi a nan shine yanzu ka gama creating shago kamar yadda na faɗa baya. Yanzu zaka ƙirƙiri me? Gig. Zaka ƙirƙiri kayayyakin da kake saidawa, irin abubuwan da kake yi su ne ake kira da gig. Su ne wanda in muka shiga, misali mu koma website ɗin can ƙasa, sorry, na gaggawa na je na shiga ba shi ba. Yawwa, misali bari mu koma nan, bari mu shiga cikin website ɗin. Yanzu misali in ka zo ka shiga nan, mu sake shigansa. Wannan gurin, wannan abin da kake gani a nan shi ake kira gig. Wannan gig ne, wannan gig ne, wannan gig ne, wannan gig ne, su ake kira gig. So yanzu za ka ƙirƙiri wannan. Yanzu duk wannan setting da muka yi fa ba ƙirƙiran wannan abin muka yi ba, ba mu ƙirƙiri wannan abin ba. Da in muka shiga na mutum, misali yanzu mun ƙirƙiri na wannan, wanda muka shiga nashi, yanzu muka shiga nashi, za mu ga duk bayanai da waye da waye. Duk ba mu ƙirƙiri waɗannan abubuwan ba, yanzu ne za mu ƙirƙiri waɗannan abubuwan. So don haka ina tunanin a nan ya kamata mu tsaya. Da haka mu haɗu a bidiyo na biyunsa da wanda zai ba mu dama mu ƙirƙiri shi wannan gig ɗin. Da haka a nan nake cewa idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka yi wa wannan bidiyo alamar like. Bayan ka danna alamar like, sai ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi share domin sauran uwa su gani su amfana. Hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. A nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba na ƙirƙiran gig. Me ma'anan ƙirƙiran gig? Shine ƙirƙiran kayayyakin da za mu saida. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a bidiyo na gaba.